Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara muna 12 ga watan 5 shekara ta 2020 daidai. Har yanzu bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwar marayu. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ƙara wa dukiyarsu albarka. Ga waɗanda suka aiko da gudunmuwa ta akawun ɗin marayu a wannan rana. Ƙungiyar Musulmai Asibitin Dutse da ke Kaduna sun aiko wa marayu gudunmuwa ta naira 20,000. Sannan akwai ƙungiyar Fasaha Nagarta, ita ma wannan ƙungiya mai albarka ta aiko wa marayu gudunmuwar naira 10,000. Akwai Fauziya Aliyu ta aiko wa marayu naira 3,000, Fatima Nuruddin naira 5,000, Zakariya Muhammad naira 10,000, Nana Alhaji Audu naira 1,000, Rukayya Muhammad naira 2,000, wani bawan Allah 4,000, wani bawan Allah 1,500, wani bawan Allah naira 10,000, Aisha Musa Ali naira 500, Haruna B Suleiman naira 2,000, wani bawan Allah naira 20,000, sai Bambale naira 5,000, sai wani bawan Allah naira 100,000, wani bawan Allah shi kuma naira 50,000. Akwai Abubakar Khalid naira 10,000, wani bawan Allah shi ma naira 10,000. Akwai Suleiman Abdulhamid naira 5,000, sai Amina Sa'idu wato yar Audu naira 4,000, Aminu Musa naira 5,000, wani bawan Allah naira 3,000, wani bawan Allah naira 3,000, wani bawan Allah naira 5,000, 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 wani bawan Allah naira 5,000. Daga nan sai Abdullahi Masaudu naira 500, wani bawan Allah 1,200, Muhammad Usman naira 2,000, Sakina Yahaya naira 1,000, Umar A Adamu naira 5,000, Isa Abdulmumin naira 2,000, Hadiza Ibrahim naira 1,000, Maryam Muhammad naira 2,000, Amina Ɗahiru naira 10,000, Dr. Sani naira 5,000, sai Salaha Adamu naira 500. Akwai Aisha Idris naira 1,000, Abubakar Nura naira 3,000, Awal Ali naira 1,000, Maryam M Yakubu naira 2,000, Ibrahim Babangida naira 1,000. Wasu bayan Allah su 14 sun aiko marayu gudunmuwar naira 28,000. Wasu bayan Allah su 23 sun ba da naira 23,000. Wasu bayan Allah su bakwai sun ba da naira 3,500. Wani bawan Allah shi kadai ya ba marayu gudunmuwar naira 50,000. Jimlar gudunmuwar da aka aiko wa marayu naira 456,200. Ya Allah, waɗannan bayi naka da suka tallafa wa marayu, Allah ka duke su albarka, Allah ka yi zuri'a su albarka. Iyayensu in suna raye, Allah ka musu albarka. Idan sun riga mu, Allah ka lulluɓe kaburburansu da rahama. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Allah ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da bakan kaddara. Ya Allah, da mu da su duka, Allah ka sa mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Account details na marayu shine Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Sai account number 0011608115. Banki shine Stanbic IBTC Bank. Ya ku bayan Allah, ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai muku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai tausasa zuciyarku, Qur'ani ya zama yana iya ratsawa ciki. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai tausaya muku lokacin da rauni zai same ku. Ku ci gaba da taimakon marayu da masu rauni, ku yi makwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdaus ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Ana rama, ina muka kwana?
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
A lokacin da Allah maɗaukin sarki ya kira Annabi Adam da Hawwa, ya gaya musu kalmomin da ya gaya musu na nuna musu kuskurensu. To da yake ba masu girman kai ba ne, nan take suka karɓi laifinsu suka tuba zuwa ga Allah. Sabanin shaidan mutakabbir jabbar, shi ya ƙi karɓan kuskure, sai ma ya sake neman wata dama da zai ƙara yin wata kasassabar yadda zai samu damar ɗaukan fansa. Annabi Adam da Hawa ƙala, su biyu sai suka ce, rabbana, ya Ubangiji, zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu ya Allah, wa in lam taghfir lana, ya Allah idan baka gafarta mana ba, wa tarhamna, ka ji kanmu ya Allah, lanakunanna minal khasirin, Za mu zama cikin taɓaɓɓu masu asara. Ya Allah, in baka gafarta mana ba, baka rahamshe mu ba, baka ji mu ba, ya Allah, za mu zama cikin taɓaɓɓu waɗanda suka yi asara. Malamai suka ce waɗannan kalmomin su ne kalmomin da Annabi Adam ya riska daga wajen Ubangijinsa, ya yi amfani da su, ya nemi gafara Allah, kuma Allah ya gafarta masa. Wanda Allah ya ba mu labarin a Suratul Baqara, ya ce fatalaqa.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimati. Annabi Adam sai ya riski wasu kalmomi daga wajen Ubangijinsa, ya yi amfani da kalmomin, ya yi tuba wa Allah, ya nemi gafara Allah. Fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tuban shi. Kun ga waɗannan kalmomin su ne waɗanda Allah ya karanta mana a cikin Suratul Araf: Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Bayan karɓar ma tuba na Annabi Adam da Allah ya yi, Allah ma sai da ya ƙara wato ɗaukaka darajar Annabi Adam. Shi yasa a cikin Suratul Taha Allah ya ce thumma jtabahu rabbuhu.
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Tunda Annabi Adam ya kankan da kansa, ya tuba zuwa ga Allah, babu abin da Allah yake so in ka masa laifi kamar ka tuba zuwa gare shi. Ya ku bayan Allah, mu tuba mu koma zuwa ga Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan bawa yana saba wa Allah sai ya tuba, Allah yakan yi farin ciki da shi, kai fiye ma da farin cikin mutumin da yana tafiya cikin sahara da abun hawansa, dukkan abincinsa na kan abun hawan, abun hawan ya yi tutsu da shi ya gudu ya bashi, aka jefar da shi cikin sahara, gaba ya shi baya ya shi. Wannan mutum ya samu wata bishiya irin ta sahara ya gida, yana jiran mutuwa ta zo ta riske shi. Ba ruwa ba abinci, daga rere sai rere, daga yashi sai yashi, sai bacci ya kwashe shi. Farka wadda zai yi, sai ya ga abun hawan sannan ya sake dawowa da abincinsa da abin shansa a kai, ya sake dawowa inda yake yana tare da shi. Lokacin da ya zabura ya kama ragamar abun hawan don tsaban murna, sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Ba haka yake so ya ce ba. Me yake so ya ce? Eh? Allahumma anta rabbi wa ana abduka. Ya Allah, kai ne Ubangiji na, ni ne bawanka. Amma saboda tsaban murna sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya Allah, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Akhda min shiddatil farah. Yayi bambar ma saboda tsaban farin ciki. To irin farin cikin da ya sa mutumin nan har ya irin wannan kasassaba bai kai farin cikin da Allah yake da bawa in yana saba masa ya tuba ya dawo zuwa ga Allah. Allah ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka. To da Annabi Adam ya tuba, thumma jtabahu rabbuhu. Daga nan ubangijinsa kuma sai ya sake zaɓa shi. Yanzu ya koma mai daraja, girmansa ya dawo, darajarsa ta dawo. Wata ba alaihi, sannan Allah ya karɓi tuba sai ya ce ya yafe mashi. Sannan wahada, sannan Allah ya shiryar da shi. Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka zaɓe mu, Allah ka shiryar da mu. Waɗannan abubuwa guda uku da aka yi wa Annabi Adam duka manya-manya ne. ‘Ya'yan itatuwa ne da ya tsinka a sanadiyar ƙanƙan da kai ga Allah da tuba zuwa ga Allah da komawa zuwa ga Ubangiji. Allahumma ja'alna minat tawwabin. Allah ka sanya mu zama masu tuba zuwa gare ka. Amma duk da haka kaddara ta riga fata, sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Qala habitu, Allah ya ce duk da haka da kai Annabi Adam da matarka Hawwa da shedan, shi yasa aka kawo jami.
Na'am.
Su nawa kenan? Su uku. Allah ya ce ihbitu, ku sauka, ku bar aljanna, ku bar sama, ku koma ƙasa, can za ku je ku rayu. Ba'dukum li ba'din adu, kuna gaba da shedan, shedan na gaba da ku. Gwagwarmaya ce. Allah bai koyi mana komai ba. Daga an sauko gwagwarmaya za a yi. Muna gaba da shedan, shedan ma yana me? Yana gaba da mu, sai a shiga ɗauki ba daɗi. Allah ka ba mu sa'a akan shedan, kar ka ba shedan sa'a akan mu.
Amin.
Allah ya ce wala kun fil ardi, akwai a gare ku a cikin ƙasa mustaqarrun, wurin zama inda za ku zo ku zauna ku ci gaba da rayuwa.
To nan cikin ƙasa fil ardin nan ne filin gwagwarmaya, nan ne za a ta ɗauki ba daɗi da shedan. Wanda ya samu nasarar kare shedan ya koma inda aka fito, wanda bai samu nasarar kare shedan ba da shi da shedan su wuce wutar jahannama. Allah ya ce wa mata'un, da wani ɗan jin daɗi ilahi zuwa lokacin da mala'ika zai zo ya karɓi rayuwarku. Da wannan ne malamai suka ce duk wani jin daɗin duniya mata'un ne ilahi, ɗan jin daɗi ne zuwa wani lokaci. An kira shi da mata. Me ake cewa mata? Ma yutamatta'u bihi thumma yazul. Abinda zaka ɗan lasa daga nan ya gushe, shi ake cewa mata. Duk dukiyar da Allah ya baka, duk mulkin da Allah ya baka, duk sarautar da Allah ya baka, duk abin da Allah ya baka a nan duniya, to ka sani mata ne. Me ake cewa mata? Mata din ma mata'ul gurur, jin daɗin rudi. Mutum ya sayi rago zai yanka ranar sallah. Ran sallah ya ce to a kwanto rago a yanka. Ana kwance rago, rago ya kuci. Aka rinka zagaye gida a kama rago, abu ya gagara. Rago ya ce ya ƙoshi mana. Ya za a yi? Uwar gida ta ce mai gida bari bin shi da gudu, akwai hikima. Sai ta ɗauko dusa ta sa a cikin ƙwarya, sai ta kaɗa ta nuna wa rago. Rago yana ganin dusa sai manta da halin da ake ciki. Kawai sai ya dawo, sai ya sa baki yana dumbuza abinci, ya manta da me aka shirya za a yi. Aka zo aka kama rago cikin ruwan sanyi aka yanka. Wannan yar dusa da aka yaudari rago da ita har aka kama shi aka yanka, ita ake cewa mata'ul gurur, ita ake cewa jin daɗi na ruɗi. Duk abin da ka samu nan, wannan yar dusar da aka sa wa rago ne kamin a kama a yanka. Da mala'ika ya zo ya shaƙe ka, shi kenan an riga an gama. Kuma mutuwa, ko baka yarda da Allah ba, ka yarda akwai ta. Ko baka yarda da Allah ba, in kai kana da rai, watakila cikin 'ya'yanka akwai wanda ya taɓa mutuwa. In 'ya'yanka ba wanda ya taɓa mutuwa, watakila cikin matanka akwai wacce ta taɓa mutuwa. In cikin matanka babu wacce ta taɓa mutuwa, watakila cikin ƙannanka an taɓa samu. In ƙannanka duk suna nan, watakila cikin yayunka an taɓa samu. In yayu suna nan gaba ɗaya, watakila cikin 'yan uwa da dangi, su baffa, su kawu, su ya kumbo, su ya fendo, su ya gwalgwal, a ciki akwai wanda mala'ika ya taɓa ɗauka. In duk 'yan uwanka da ka tashi ka san su, ko ƙwara ɗaya bai taɓa mutuwa ba, to watakila mahaifinka ko mahaifiyarka ɗaya babu. Idan mahaifin da mahaifiyar duka suna nan, to watakila ɗaya daga cikin kakanninka na wajen uwa ko ɗaya daga cikin kakanninka wajen uba babu ɗaya. In duk suna nan, to baban kakanka yana ina? Yana nan, to kakan kakanka shi fa. Dole sai ka samu ta inda mutuwa ta naushe ka. Watakila an taɓa yi a garinku. To balle halin da duniya take ciki yanzu. Yanzu mutuwa ma sai ta tsufa ka samu labari saboda yadda ake kawai ko ta ina. Ya Allah, duk waɗanda suka ka karɓi rayuwarsu a wannan annoba da imani, Allah ka gafarta musu. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Shine walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi. Sai Allah ya ƙara gaya musu wata magana, sai ya ce me?
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Ƙala Allah ya ce, kun ga wannan ƙasar da na kawo ku na aje ku a kai? To kar ku sa ran wayo shi za ku bar wurin. Fiha tahayuna, nan za ku rayu, in ji Allah. Wa fiha tamutuna, ku gama rayuwar ku kaf. Mala'ika mutuwa in ya tashi karɓar rayuwar ku, nan zai zo ya same ku ya karɓi rayuwar ku. Sannan wa minha tukhrajun, bayan kun mutu an binne ku, kuma daga wannan ƙasar za a sake fidda ku ranar tashin alƙiyama. Allah ka gafarta mana. Wannan ta yi daidai da maganar da Allah ya ce minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Ya ce alam naj'al al-arda.
ألم نجعل الأرض مهادا.
To ba mata mursalati, alam naj'al al-arda kifata.
ألم نجعل الأرض كفاتا.
Yawwa.
أحياء وأمواتا. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Sai Allah ya ce me?
ويل يومئذ للمكذبين.
A waccan aya Allah ya ce minha khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku, inji Allah. Wa fiha nu'idukum, in kun mutu cikin ƙasar nan za mu sake mai da ku. Wa minha nukhrijukum, kuma daga ƙasar ne za mu sake fiddo da ku. Taratan ukura, wani lokaci na daban, shine ran da za a hura ƙaho.
Sai ka ga mu malam ana ta ƙasa na tsagewa, burbura na watsewa, muna ta fitowa.
يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Ina za mu nufa?
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Yadda ka san farin ɗango sun taso, haka kaburbura za su rinka tsagewa, muna bulbulowa daga cikin kabari. Kabari kowa fitowa yake daga ciki. Ina za a nufa? Wajen mai kira. Lokacin hisabi yayi. Allah ka gafarta mana. To shine Allah madaukin sarki a waccan aya ta Suratul Mursalat, Allah ya ce alam naj'al al-ardha kifata, ashe ba mu sanya ƙasa ta zama matattara ba. Ƙasa kenan, kifata kenan. Ahaya'an wa amwata, ahaya'an ala zahariha wa amwata fi batniha.
Allahu akbar.
Yayin da kuke raye a saman ƙasa, ga mu saman ƙasa ana ta rayuwa mana. Wani yayi kasuwa, wani yayi office, wani yayi gona, wani ya tafi workshop, wani ya tafi library, dan makaranta an tafi aji, ma'aikacin gwamnati an tafi, kowa ana ta buge-buge. A haya'an kenan. Dan kasuwa ana kasuwa ana ta bugawa, a haya'an kenan. Allah ya ce wa amwata, in kun mutu ma dai ƙasa ce matattara, nan kuma fi baɗa ne haka ƙarƙashin ƙasa. A lokacin kuma sai dai a ci kasuwar ƙasa in akwai. To shine Allah madaukin sarki ya ce qala fiha tahayuna wa fiha tamutuna wa minha nukhrijukum taratan ukhra. A waccan aya Allah madaukin sarki ya ce qala fiha tahayuna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun.
Na'am.
Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da ramma?
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا.
Alqur'ani kenan.
ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Wallahi dole an karanta Qur'ani kai da cewa wannan magana Allah ce. Ba wani dan adam da yake da basirar da zai iya faɗin wannan magana.
Gaskiya ne.
Bayan Allah ya faɗa mana abin da ya faru, yanzu Allah yana yin general comment akan abin da suka faru. Yanzu ta'aqibi ne Ubangiji yake yi. Yanzu mu ƴaƴan Annabi Adam din mu Allah yake magana da mu. Allah ya ce ya bani Adama, ya ku ƴaƴan Annabi Adam, la yaftinannakum shaytan, kar ku yadda ku bari shaytan ya fitine ku.
قد أنزلنا عليكم لباسا.
Ya bani Adama, ya ku ƴaƴan Annabi Adam, Allah ya ce qad anzalna alaikum libasan, haƙiƙa mun sauko muku da tufafi, inji Allah. Bari ku ji hikima Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce mun sauko muku da tufafi. Da Allah ya taɓa ganin babbar riga ta faɗo daga sama? Ba wanda ya taɓa gani. Wa taɓa ganin hula zanna bakar ko dara ko haɓal kada ta faɗo daga sama? Babu wanda ya taɓa gani. Malum malum daga sama ba taɓa gani ba. Kuma sai Allah ya ce qad anzalna alaikum libasan, mun sauko muku da tufafi, inji Allah madaukakin sarki. A'a, da me yake yin tufafi? Da auduga ko? Ita auduga ya yake a samo ta? Shuka ta yake a noma. Da aka noma nan Allah bai saukar da ruwan sama ba, za ta tsiro? Ba za ta tsiro ba. Sai da Allah ya saukar da ruwan sama sannan aka samu audugar. Sai da aka samu audugar sannan aka samu tufafin. A'a, wai an ga kare na cin alli, aka ce lafiya, ya ce sanin asali. Wato shi kare ya gane chalk, asali da ƙashi ake yin sa, ƙashi kuma abincinsa ne. Saboda haka sai ga babu laifi idan ya gurgura. Abin da yasa Allah ya ce mana tufafin daga sama aka sauko da shi, saboda da ba a sauko da ruwan sama daga saman ba, da ba a samu tufafin ba. Sai da aka sauko da ruwan saman sannan audugar ta yi. Sai da audugar ta yi sannan aka ɗiba aka kaɗa aka yi mai aka yi tufafin da ita. Ku ji wani irin usulubi na Alƙur'ani mai girma. Saboda haka sai Allah ya wuce kai tsaye ya ce qad anzalna alaikum libasan, mun sauka muku da tufafi, in ji Allah madaukakin sarki. Menene amfanin wannan tufafi? Allah ya ce yuwari sawatikum. Amfanin shi da farko shine ya lulluɓe munin ku, ya lulluɓe tsiraicin ku. Jiya mun yi bayanin cewa tsiraici yana munana ɗan adam ne, ba ƙara wa ɗan adam kyau yake yi ba. To tufafi zai rufe muninka sai ka zama kyakkyawa, ka zama presentable. Yana daga abin da mata ba su gane ba. Wai ita sai ta tafi tsirara, ta samu wani ɗan siket zuwa rabin cinya, Wai shi miniskirt ta sa ta dame, dama ga kafa a karkace, sai ya zama show me your bole. To in ba tsotsi ya kanka ba, ga kafa a karkace kuma a bayyane, ya za ka auri wannan? To da ta sa hijabi daga sama har ƙasa, fuskar da ya ɗan gyara ta hakan nan, yau kafa ko a karkace take za a gane? Kafa a karkace amma tana can suna harɗewa da juna, amma dai cikin hijabi, ai ba matsala, ba a gane ba. Saboda haka da saurayi ya gani an ɗan yi abin nan barbaɗa kumatu da dangwale goshi, abin ya ɗan ba da sha'awa da hawayen masoyi, sai ya ce yana so. Sai bayan an ɗaura ta ta tare, in ya so ya ga kafa a karkace, yanzu too late to cry when the head is cut off. Mace kamin ka aure ta ne kake da hurumin ka ce kyakkyawa ce ko mummuna ce. Daga sanda ka aure ta, to tana da haƙƙi akan ka kai haƙuri da ɗan kyan da ta baka, ɗan kyan da Allah ya bata. An gama da kai ko ba gama da kai ba? To kaga mata da yawa suna hana kansu samun miji ba sani ba. Kuma wannan lullubin da suke sakawa yana ƙara musu lafiya. Shi yasa ciwon kansa na fata, skin cancer, bai cika kama mata ba sai a ƙasashen kafirai irin America, Europe da sauran wurare. Nan ne ake yawan samun matsalar ciwon kansa na fata, saboda ba sa sa hijabi. An bar fatar a waje, rana ta da keta, sanyi ya da keta, suno ya sauka a kai, angulu ta kashi ya faɗi a wurin, babu abin da bai faru ba. Wannan ya sa kansa ta fata ke yawan kama su. Ƙasashen musulmai da mata ke sa hijabi, da wuya kansa ta fata ta kama su. Kuma duk inda ake rufewa da tufafi ya fi lafiya. Yanzu ko wajen likita kaje zai maka allura, ina zai ce ka kawo? Inda tufafi ke rufewa. A ce to daga hannun rigar ka sai a ja can saman rigar sai a maka. Me wannan yake nunawa? Inda tufafi ke lullubewa ya fi lafiya. Kenan matar da take sanya hijabi ta lulluɓe jikinta, fatar jikinta ta fi lafiya. Kuma ko mijinta in ya zo kusa da ita ya fi samun gamsuwa da nishaɗi, saboda wannan lullubin da take sakawa yana da zafi, yana da tiriri. Saboda haka sai fatar jikinta sai ta yi kyau, ta yi sumul-sumul, saboda wannan tiririn, very soft and smooth. To amma balle ga zaban kaura ta bar waɗanda kuke gani suna barin wayannan ƙafafun a waje, suna yawo akan titi, kaga kafa tana yan walƙe walƙiya, wallahi overdose ne aka yi na Vaseline. Da za ka kama kafan matsiyaciya da kasan azara haka kafa take, katako katako, azara azara, saboda ba a lulluɓe kafa. Jikin da ake lullubewa shi da yake yin laushi, shi yake ba da sha'awa. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce abu na farko, wannan tufafi da muka saukar muku, amfaninsa shine yuwari sau'atiku, zai lulluɓe tsiraicinku, zai lulluɓe muninku. Abu na biyu shine warisha, sannan zai muku ado. Yadda gashin tsuntsu ke yi wa tsuntsu ado, haka tufafi ke yi wa mai ɗan adam ado. Yanzu ɗawisu in kana kallon sa ba za ka daina kallon shi ba, saboda ban sha'awa, saboda gashi. Tsuntsaye suna nan masu kyau, yadda gashi yake musu kwalliya musu ado, to ɗan adam haka tufafi yake masa ado. Sannan yana daga bambanci tsakanin ɗan adam da dabba. Yanzu tinkiya in baka ce, ba da duk da ganta baka za ka ganta, ba da za ka ganta fara ko? Amma in mutum ne baki sai sako farar riga, ya tara kura ko bai tara kura ba? Daga nesa ka hango shi fari kal. Idan tinkiya ja ce, kullun ja za ka ganta, ba nan da za ta zama koriya ko tana so. Amma dan adam yana so ya zama kore sai ya sa kore riga, in yana so ya zama bulu sai ya sa bulu. Wannan yana daga cikin ni'ima da Allah ya fifita dan adam da shi, shine ya bashi tufafi da zai rinka yin ado, ya rinka yin kwalliya da shi. Shine qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa risha. Sai Allah ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Amma tufafin tsoron Allah ya fi wannan libas da wannan risha da aka ambata alheri. Menene tufafin tsoron Allah? Malamai sun yi magana guda biyu. Wasu malamai suka ce tufafi na tsoron Allah tufafi ne ma'anawi, ba tufafi ne hissi ba. Me ake nufi da tufafi ne ma'anawi? Ba tufafi ne da zaka taba ba, a tufafi ne na ma'ana, ba tufafi ne hissi ba. Shi yasa Ibn Zaid da aka ce mashi menene libasu taqwa, qala huwa taqwa, ya ce shine tsoron Allah. Kenan tsoron Allah shi ma wani tufafi ne da zai ƙara maka daraja, ya ƙara maka ado, ya ƙara maka kwalliya cikin jama'a. Kana da tsoron Allah zaka zama mai gaskiya, zaka zama mai riƙo amana, zaka zama ba mugu ba, zaka zama baka da ƙyashi, baka da hasada, baka da girman kai, zaka zama mai tawali'u, zaka zama mai kyauta, mai alheri, Mai ƙaunar jama'a. Wa'annan tsoron Allah ne duka ya saka ka samu wannan. Za ka kamar wani tufafi ne ka ƙara sakawa na ado da kwalliya a cikin jama'a. Shi yasa Allah ya ce wa libasu taqwa zalika khair.
Na'am.
Aliyu ibn Zaid, abin nan Zaid ibn Aliyu ibn Al-Husayn, ɗaya daga cikin limaman Ahlul Baiti. An tambaye shi me libasu taqwa, ya ce abin da ake cewa libasu taqwa innahul iman wal amal salih. Yace imani da aiki na ƙwarai. Yace wannan shine libasu taqwa. Kaga fassararsa shi ma ta yi daidai da fassarar me wato Ibn Zaid da sauran manya-manyan malaman musulunci da suka tafi akan wannan ma'ana. Saboda haka a nan gurin libasu taqwa shine tsoron Allah. Mace kenan tana da buƙatar tufafi guda nawa? Tana da buƙatar tufafi guda uku. Tana da buƙatar libasan yuwaris sau'ataha. Me libasan yuwari sau'ataha? Shine in za ta je anguwa. In za ta je anguwa to nan ta sa tufafin da zai lulluɓe jikinta gaba ɗaya. Ba inda ake so ta bari a jikinta, ta lulluɓe jikinta gaba ɗaya. Malamai suka ce sai tafin hannu da fuska, a bisa sabanin malamai. Wasu malamai suka ce in kyakkyawa ce fuskar in ta sha make up sai ta sa dan a caɓa ya karo da dan a daidaita sahu. An haifar da matsala ko ba haifar da matsala ba? Suka ce a sa niqab fuskar ita ba. Da lokacin da muke wa'azi a sa niqab, sai aka rinka ce ai wannan an takura mata, an cutar da su, wannan tsohon yayi ne. Sai Allah ya turo coronavirus. Da coronavirus ta zo, ai ba mata ba, da mata da maza kowa niqab.
Trump ma ya ce.
Hada Trump shi ba shi a sa niqab, babban magana. Ashe kun ga da ake cewa bi Allah mutane na ta kwane-kwane, ashe duk Allah ne ya ƙyale su.
Ya ce ko iyalinsa za su sa ba zai hana ba.
Ya ce matarsa in za ta sa niqab ba zai hana ba. Shugaban ƙasa Amerika gaba ɗaya ya ce matarsa in ta amince za ta sa niqab Allah ya ba da sa'a, shi ba zai hana ba. Da ko san da muke cewa sa niqab, da an gama ce da niqab a ce ya tsatsauran ra'ayin addini, a rinƙe mata kallon hadarin kaza, ya tsatsauran kaza, ya tsatsauran kaza. A to yanzu Allah ya turo coronavirus, an ce kowa ma ya sa, mata su sa, maza ma su yi me? Maza ma su sa. Kuma kana so ka zauna lafiya dole ka yi me? Dole ka sa, saboda ka tsara lafiyarka, ka tsara lafiyar al'umma. Allah ka gafarta mana. To in za ta je anguwa tana da buƙatar wannan tufafi. Tana da buƙatar tufafi na biyu. Wanne ne tufafi na biyu? Shine risha, tufafin ado. Shi kuma yaushe take da buƙatar sa? Daga ita sai mai gida. Daga ke sai mijinki an yadda ke ƙure a daka wajen ado da kwalliya. In kin ga dama ki sa dogon wando, in kin ga dama ki sa gajeren wando, in kin ga dama ki sa mini skirt, in kin ga dama ki sa half sunna, in kin ga dama ki sa kwata sunna, in ma akwai wani obaten sunna, duk ba laifi ba ne ki saka. Saboda ke sai wa? Da ke sai mai gida. Har irin wannan kayan ya jujo ma jujo nan in ya burge kai halatta ka sayo matar. Kaga wata ta sa wani ɗan siket na jeans rabin cinya ta wuce, tsautsayi ya sa idon ka ya kalla, to maza ka da idon ka ce subhanallahi al-khaliqil azim. Ka da idanunka ka nemi tsari da shaidan. To amma matsalar duk mai sauƙi ce, a layin yan gwanjo ake sayarwa. Saboda haka daga nan kai wuce layin yan gwanjo baka da matsala. In ka je layin yan gwanjo buga mata waya ka ce to ya abin yake, menene gari da layin yan gwanjo, sai a baka size sai ka siyo. In dare yayi yara sun yi bacci, kun shiga ɗaki ku kaɗai da kai sai ita an kulle, ka ce to sa wannan shi nake so na gani. Baka saba wa Allah ba. Sa ƙara jansa sama, ɗaure tamtam, to ɗan tattaka mu gani. Sai ta ɗan tattaka left right left right about turn. Duk ya halatta, Allah bai hana ka ba. Saboda daga kai sai wa? Sai iyali. Ya halatta kiyo mijinki ado da kwalliya gwargwadon yadda zaki iya burge shi, ya halatta. Matukar abin zai burge shi yana so a ran shi.
In.